Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masana sun bayyana motsa jiki a matsayin abin da ke magance cutar daji, ko da me suka dogara, sai mai sauraro ya biyo mu a cikin shirin. Yayin da ma'aikata a ƙasar nan ke ci gaba da kokawa kan rashin fara biyan su ƙarancin albashi, su kuwa masu hidimta wa ƙasar nan murna suka fara har da tsalle. A yau ne dai ‘yan baiwa ke sa ran fara cika burukansu da suka yi ta ciwa alwashi bayan da suka ce yau za su mori noman da suka kwashe watanni suna yi, koya ta kaya. Za ku ji yadda wani matashi ya kutsa kotu da nufin aikata wani aika-aika wanda tuni idansa ya raina fata. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafi duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, Haruna Ibrahim Idris ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu fara shirin na yau ne da batun lafiya, inda haɗakar likitocin cutar jeji da na mafitsara tare da na masu bibiyan ƙwayoyin halitta suka haɗu wajen fitar da wata mafita ganin yadda cutar kansar mafitsara ke mamayar al'umma. Masanan dai sun ce, sannan a hankali wannan lalura yawa take, kuma dama tana shafar mutane ne da shekarunsu suka tura, musamman ma waɗanda suke a cikin tsawon shekaru 40 zuwa sama. Sai dai likitocin sun ce, idan har mutum zai rungumi ta'adar motsa jiki aƙalla sau 3 a rana, to ya samu rigakafin wannan cuta. Babu Nasiru Salisu Zango don jin cikakken wannan labari.
Farfesa Aminu Zakar Muhammad ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kuma malamin likitoci a jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce ba burgewa ba ne mutum ya ce ko ina za shi sai ya hau mota ko babur. Kamata ya a tuna zamanin shekarun baya a ringa taka sayyada. Ya kuma ce yawan cin tumatir da kayan marmari shi ma rigakafi ne kaifiyan na wannan cuta.
Rashin motsa jikin da ya shi yake sa abin nan kamar maiko dai da kitse da sauransu dai, da musamman ma mutum yana cin abinci mai maiko kuma abubuwa da suka alakanci suga da sauransu dai haka suna taruwa a cikin jiki. Abubuwa kuma da aka samu suke da kariya, akwai abubuwa kamar cin ganyayyaki haka da 'ya'yan itace da kuma wasu nau'in abinci kamar waken soya haka, an samu wanda suke cin waken soya yana ba da wani kariya, da su tumatir shi ma a cikin tumatir akwai wani sinadari da ake kira lycopene, an samu yana kawo kariya ƙwarai da gaske.
Shi ma Dr. Atiku Adamu Muhammad, ƙwararren likitan mafitsarar maza, ya ce idan cutar ta kama mutum akan yi ƙoƙarin yin magani hawa-hawa, har ma takan kai mizanin da za a zo a ce sai an yi wa mutum fiɗiya a asibiti. Ya kuma yi mana ƙarin haske akan wannan batu.
Bincike ya nuna cewa wani nau'in cutar ba yana tafiya kaɗan kaɗan kuma ba shi da saurin yi wa mutum illa, sai ga mutum har ya gama rayuwar shi ba sai an ba shi magani ba da sauransu, amma dai zai dinga zuwa gun likita wata uku uku, wata shida shida ana dubawa. To in aka bar wannan mizanin kuma akwai mizani wanda wannan dole sai an yi wani abu. Abu na farko da muke fara yi shine mukan ba da magani da za su toshe abin da yake da mutum ya yi ƙasa, amma wannan yawanci ba wai warkarwa ba ne, ana controlling ne. In kuma mutum shekaru sun ja wanda maybe ba zai buƙaci iyali, mukan ba da shawara a yi abin da muke kira surgical castration, wato ‘'ya'yan marainanmu da suke fitar da shi wannan testosterone mukan je mu yi tiyata mu cire su.
Dr. Muhammad Inuwa Mustapha ƙwararren likitan kansa ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya ce kansar mata, musamman ma kansar mama, tana warkewa sarai idan an gano ta akan kari. Don haka yake jan hankalin mata da su kula wajen shayar da 'ya'yansu nono na tsawon lokaci da kiyayar yi musu yayan wuri, domin hakan ma yana haddasa cutar kansar mama. Ya kuma yi ƙarin haske kan muhimmancin motsa jiki wajen magance wannan cuta.
Shi wannan ciwon maman, abubuwan da suke kariya gare shi akwai motsa jiki. Zaka samu cewa in mace an ce in tana motsa jiki kamar sau 3 zuwa 5 na minti 30 a sati, Za ga yana bata kariya kashi wajen 7 zuwa 10. Sannan na biyu, shayarwa. In an haifi yara, an gane cewa macen duk da za ta shayar da yaro wata 12 tana ba da kariya ga ya kai shi ma kashi 3 zuwa 5, wasu sun ce 10 ma. Saboda cututtukan da kake gani na jeji ko kansas ko kuma sankara da kake gani, ana warkewa, ba wai ba a warkewa ba ne, amma yaushe ne ake warkewa? In matakin farko farko ne, ana kaiwa ga waraka.
Likitocin dai sun ce nan gaba kaɗan za su yi wani gangamin gwajin wannan cuta kyauta domin an karar da mutane yawaitarta.
Yayin da ake ganin inganta albashin likitocin ka iya hana su tsallakawa ƙetare, a hannu guda kuwa masu hidimtawa ƙasa ne suka dara bayan da gwamnatin tarayya ta amince da ƙara musu alawus daga naira 33,000 zuwa 77,000 da zai fara aiki daga watan Yulin shekarar nan. Wannan dai yana zuwa ne bayan ƙarin ƙarancin albashi da gwamnatin ƙasar nan ta yi, kamar yadda kakakin hukumar NYSC Caroline Embu ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar. Ta ce sun samu takardar ne daga hukumar albashi ta ƙasa da shugaban hukumar Ekpo Intaya ya sanya wa hannu a ranar 25 ga watan Satumba domin aiwatar da ƙarin alawus ɗin. A watan Yuli ne dai majalisar dokokin ƙasar nan suka amince da ƙarin mafi ƙarancin albashin zuwa naira 70,000 wanda shugaban ƙasa ya rattaba wa hannu. Wakilan Inda Ranka, Fatima Abdulmumini da Asama'u Ɗahir Muhammad sun jiyo mana ta bakin wasu daga cikin masu hidimta wa ƙasa kan yadda suka ji bayan samun wannan labari.
Sunana Amina, kuma a halin yanzu ina cikin farin ciki ne domin labarin da ta zo mana na ƙarin alawi daga 33,000 zuwa 77,000. Wannan ƙarin corpers da yawa za su ji daɗin shi saboda yadda rayuwa ta koma da tsada yanzu. Ba wai kuɗin zai ishe ka ka yi abin da kake so ba ne, amma dai an samu sauƙi. Wasu corpers ɗin ba a garin su suke bautan ƙasan ba, kuma hakan zai sa kashe-kashen kuɗin nasu yayi yawa, amma wannan ƙarin zai taimaka ta fanni da yawa.
Sunana Ahmad Abdulmalik. Wallahi ba ƙaramin daɗi nake ji ba ma. Because yanzu dai a yanayin rayuwa da yanzu kullum rayuwan ƙara tsada yake yi, kullum kullum yau ƙara tsada yake yi. Misali garuwan da aka tura mu, at least kuɗin nan da aka bamu yanzu aka ƙara mana, za mu samu ɗan siya abinci da su, mu samu nasu accommodation dai da abubuwan da za mu samu. At least mutum zai iya samu ɗan siya wanda zai siya ɗan, kuma zai iya samu ya ajiye ɗan wani abu dai. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba yanzu dai.
Sunana Aisha Nuhu. Gaskiya na ji daɗin ƙarin alawun da aka yi, mun ji daɗi sosai tun June, sai Allah ya sa yanzu dai aka yi approving aka ce an ƙara. Musamman dai ga wanda ake posting zuwa wasu garuruwa, ga yanda tsadar rayuwar nan yake, kuma 33 ɗin nan ba wai yana isan kowa bane ba, saboda hidiman gaban ka, gashi kana feeding kanka, wasu dai hidimomin ka dai, personal hidimomin ka da wannan 33, amma tun da yanzu aka ƙara zuwa 77, alhamdulillah mun ji daɗi kuma muna godiya. Allah ya saka ma gwamnati da alkhairi.
Daga wannan, mu kalli yadda wata mata a yankin Tudun Nufawa da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta ce tun bayan rasuwar mai gidanta take faɗi tashi na ganin sun ci ita da yaranta ba tare da maƙwabta sun taimaka mata ba, sai dai kuma ta ce kwatsam sai suka wayi gari ita da yaran nata da ganin wani maƙwabcinsu na ƙoƙarin ƙwace wani ɓangare na gidan da mijin nata ya bari, da ta ce wajen a yanzu haka na magada ne. Baba Abdulmajid Muhammad Kura don jin ƙarashin wannan labari.
Matar da yadda take koken mai suna Hawwa'u Musa, mazauniyar Giwarar Tudun Nufawa, da mai gidanta ya rasu ya barta da ‘ya'ya har guda tara, ta ce duk da halin matsin rayuwa da suke ciki, ba a sama wanda ya taimaka musu ba, sai kuma gashi makwabcinta mai suna Alhaji Muhammad Lawal Suleiman ya ƙwace mata wani ɓangare daga cikin gidan da mai gidanta ya rasu ya barwa ‘ya'yanta. A don haka ta buƙaci gwamnati da duk masu faɗa aji da a yi wa Allah a ƙwatar mata filin gidan nata, kamar yadda ta yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Ya ce in sai da mai, na ce ba zan sai ba, in ba da aro, na ce ba zan ba da aro ba. Da fili da ɗakuna, dan kwana biyu na manta da wannan zancen al'amari. Sai kawai jiya na ga ya kafa karafuna a kai. Sai yara suka zo suka ce, "Mami, za a yi a filin mu?" Nace wallahi ban sani ba. Sai na je waje, ya ce ya ara ne, aka ce da ka ara, ka gaya min me filin? Ya ce bai faɗa ba. Ka gaya min uwanta? Ya Ce bai faɗa. Sai ce shi wannan abu bai aza zai zama komai ba, dan ya ara har zan je in yi masa zuga in janyo mai mutane. Na ce ya ku zama wani abu, tunda ban zumuncin uwa da kai bani da na uba, kuma haƙƙi na marayu ne, kuma baka neme ni ba.
A tuni dai ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin waɗanda aka zalunta, musamman mata da ƙananan yara, wato Zulfat Foundation, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Aisha Abubakar, suka shigo cikin lamarin, ta kuma sha alwashin tabbatar da ƙwatowa matar da marayunta filin gidan nasu.
Tsakani da Allah, irin abin da muke fama da shi kenan. Dama ko da yaushe muke kira ga al'umma cewa masu ƙarfi su dinga jin tausayin na ƙasa da su, musamman ma a halin da aka shiga yanzu. Yanzu dai daga zarar ka shigo gidan nan ka dudduba yadda abubuwan suke, ga gidan shi bai taimaka musu ba, kuma bai bar su ma da rashin taimakon ba, kuma yana nema ya duk haƙƙin su ya kakkama, dan yanzu haka ya riga ya rirriƙe wasu daga cikin haƙoƙunan su.
Alhaji Muhammad Lawal Suleiman shine dai makwabcin matar da take koken akan nashi, sai dai fa ya ce shi aran filin yayi a gurin matar, ba kamar yadda ta ce ƙwace mata yayi ba. Ga dai shi ma ƙarin bayani daga bakin shi.
Makociya ta ce na shiga mata gida kafin in yi aiki ma a wurin, sai na tambaye ta akan cewa zan ar wurin, za mu dan a wurin, za mu sa dabbobi haka a wurin. Ta ce ta amince. Bayan ta ya rushe na gini, katanganta ya rushe ma ya babballe, ni sa aka gini. Alƙawari daga nan zuwa 24 of next month Allah da za a kwance shi before wannan lokacin ma insha Allah. Wannan shi ya wannan ba wani abu bane, kwano ne kawai za a kwance a cikin an wuce wurin. Ta zo ta ja katanganta kar ta jingina wa.
To mu dai abin jira a nan shine ga ranar da wannan makwabcin matar ya ɗauka zai mayar mata da filin gidan nata.
Ba sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a. Za kuma ku iya sauraron ma duk inda kuke a faɗin duniya a yanar gizo, wato intanet, a www.freedomradionig.com ko kuma a dandalin sada zumunta na Facebook a Freedom Radio Kaduna. Bari mu ɗan yi ratse, muna dawowa. To barkanmu da dawowa. A dare da ana kai ruwa rana tsakanin maluma a ƙasar nan kan batun harkar kirifto da ake ganin zai janyo mutuwar zuciya tsakanin al'umma. Ganin cewa ba cas ba as suke samun kuɗi, sai dai Malam Alƙali Salihu Zaria ya ce a halin da ake ciki a yanzu ya zama wajibi al'umma su mai da hankali wajen wancan noma, sai dai ba na duke ba, kamar yadda muka gada.
Allah ya kawo mutane ma sauƙi, ya ɗauke mutane masifa, kai a ci gaba da mining. Mining halal ne, ta halatta da nassin Alƙur'ani, wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Allah ya ce wa in kana zu usra, in kai ma abocin tsanani ne. Jama'a, muna cikin tsanani ko ba ma cikin tsanani? Waɗanda suka ci dog sun ci halak, Allah ya yafe muku. Sai wanne ne ke gaba yanzu? A kama shi hannu biyu, ana hamsa, ana istighfari, ana yin sa ana la ilaha illallah, ana yin sa ana hasbunallahu wa ni'mal wakil, ana yi wa annabi salati. In lokacin sallah yayi, a haƙura a je a yi sallah. Addinin musulunci bai toshe hanci ya toshe baki, wannan ba sunnar Allah bace. Duk yanda tsanani ya tsanani, sai Allah ya kawo mafita. Saboda haka jama'a, a ci gaba da manawa, Allah shi yafe mana gabaci da yamma.
Ana cewa za ta fice, kowa na ganin ƙarya ne. Daga shi ta fashe, a ce abin gaskiya ne. Da karan nan jama'a da yawa suka yi jama'a.
Ko da yake a ranar Alhamis ɗin nan ne dai aka samu ɗaya daga cikin gonakin da ‘yan baiwan ke nomawa da fitar da amfanin gona, ko da yake ‘yan kirifto sun ce fa wannan fashewa da ya yi bai musu daɗi ba. Ga dai Musa Abba, ɗalibi daga Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa, da ƙarin bayani.
Eh to mu gaskiya abinda zamu iya cewa yanzu haka, gaskiya hamsa ba su mana ƙoƙari ba. Don yanzu ka duba yan baiwa an shafi wata ɗaya ɗaya har wata 5, amma a zuwa ce an ɗauka wani ɗan 200 an baka, kuma 200 ma a zuwa ce ka canja ma bai wuce ka samu $3 ba. Wannan hamsa yanzu haka za a iya cewa duk gaskiya za ta sagar mana da gwiwa, saboda su hamsan ma yanzu haka suna son shiga kashi na biyu kenan. To kaga kuma yanda suka raba yan baiwa wannan $3, $2, ta ya ɗan baiwa, amma ɗan baiwa ɗan baiwa ne, ɗan baiwa ne zo ya sake.
An zo a ci banza, banza ba ta samu ba,
Daidai duk da wancan abu da ‘'yan baiwan suka ce bai musu daɗi ba, Musa Abba ya ce hakan ba zai sagar musu da gwiwa ba, don kuwa yanzu ma suka fara ganin cewa zamani ne ya zo da wannan harka.
Wannan noman fasaha ce wanda ta shigo na zamani, wanda ba sai ka wani je ka yi wani aikin ƙarfi ba, da wayanka za ka yi amfani ka samu wannan kayar. Dan mutane ma ba su ɗauka abin serious ba, amma dai an fito da Notcoin. Notcoin ne ta ɗan ƙara wa 'yan baiwa ƙwarin gwiwa. Da ganin cewa Notcoin ta fashe shine 'yan baiwa suka zo suka fara yin wannan aiki. Kare ya fashe shi ma an ja kaya gaskiya kare. Shawari gaskiya da zan ba wa 'yan baiwa kuma shine in ka je kana duba airdrop, wato shi noman da ake kenan, in dai ba ka gan shi a verified ba, kar ka yadda ka ce ma za ka fara. Verified ɗin nan wato ne za ka gan shi da wani ɗan blue maki haka a sama. So shine kaga su kamar su Bloom, a'a Major, Cat, duk wayannan 'yan baiwa su ci gaba da yi.
Na kalli matsayina, na ajiye hankalina, na ɗaudiga abuna, to tun da 'yan siyasar mu ba za su sauya ba. Idan na ɗauki ganga, na doka ɗan kiɗina, inda masu dukiya nake ba zan ki in faɗi ba. Gidan kuɗi, gidan dala, gidan da in ka zo baka so fita ba.
Ishirin ya leƙa jihar Kano kuwa, za mu yada zangon mu ne a babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke jihar, inda yayin da ake tsaka da shari'ar wata budurwa mai tuyar awara da ta wanke fuskar wani saurayi da tafasasshen mai bisa ɗauki ɗaiɗai da ta ce yana yi mata, sai aka tashi ɓarawon mashin a harabar kotun. Kaga kenan abin nema ya samu, wai matar farke ta haifi jaki. Ga dai wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Wannan matashiya dai wato Ummu Salama Alkasim ta gurfana a gaban babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya ɗauke da takardar tuhumar samar da mummunan rauni. Lawyer gwamnati barista Amina Haya ta gabatar takardar tuhumar, shi kuma jami'in kotu Awal Yusuf ya karanto mata. Nan take kuma ta musanta, kotu kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga watan 10 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Amma a lokacin ta shaida kotu cewar zuwa yake yana ci mata awara ba tare da biyan ta ba, hakan yasa ta ɗauki wannan mataki. A da wannan kotun ana tsaka da shari'a aka yi nasarar daƙume wani mutum da ake zargin sa da fakewa da shari'a yana ɗauke wa mutane babura, amma ake zargin ya buɗe wani babur yana shirin guduwa aka kama shi. Tuni da an miƙa shi wajen 'yan sanda domin bincike. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, a gurfanar da Bashir Sa'idu a gaban kotu bisa kunshin tuhumar hana ma'aikata aiki da samar da munan rauni. Magabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto masa amma ya musanta. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 22 ga watan 10 domin kawo shaidu. Ana zargin sa tare da abokansa amma su sun gudu da lakaɗa wani biyayo duka yayin da suka biyo hannun da ba nasu ba, shi kuma hana su da bisani ake zargin sun haɗu sun yi masa wannan aika-aika, amma shi wanda ake tuhuma ya ce waɗanda suka gudu su ne suka aikata wannan ɗanyen aiki.
Duk da a jihar Kano wata cakwakiya ce ta afku bayan da aka kama wani mutum da zargin yi wa wata ƙanƙanuwar yarinya mai shekaru 6 fyaɗe. Haka dai jami'an civil defense suka kama shi, ganin girman laifinsa yasa suka yi gaggawar miƙa shi ga ofishin 'yan sanda da ke Na'ibawa, sai dai kuma an samu akasi domin ga alama wannan mutum mai asarari ne, don kuwa ya yi layar zana ya ɓace daga cikin ɗakin da aka tsare shi. Muhammad Mai Salati shi ne shugaban ƙungiyar Human Rights mai fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam, wanda suka shiga tsakani kan wannan lamari, ya kuma yi wa wakilinmu Yusuf Ali Abdallah ƙarin haske.
Za a tafi CID ba gari ne, to kuma aka zo aka ce wai ya gudu. To shine muka kasa gane cewa wannan abin al'ajabi ne ya aka yi gudu a hannun 'yan sanda, sakaci ne ko menene? To shine muke kira da kwamishinan 'yan sanda, lalle lalle a nemi wannan batu da 'yan sanda na wannan division na Na'ibawa da a sa lalle lalle wannan mutumin ya a dawo da wannan mutumin, in ma dai me aka yi oho ba sani ba. To domin hakkin wannan yarinya ba za mu taɓa bari sabanta ba, a ce yarinya ai shekara 6 kuma ana da kwakwaran zargi har an kawo shi, za a je a faɗa da bincike, an kawo rubutun 'yan sanda, amma a cewa shegari ya gudu.
Har ila yau Yusuf Ali Abdallah ya zanta da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda bai amince a naɗi muryarsa ba, amma ya ce rundunar 'yan sandan jihar Kano ta duƙufa wajen gano sarƙaƙiya da ke cikin lamarin tare da sake kamo wannan suspect. To Allah ya kyauta. A iya cewa dai batun tarbiyya na ɗaya daga cikin abin da ke janyo aukuwar wancan lamari na fyaɗe. Hakan ya sa wakiliyarmu Safiya Lawal ta haɗa mana rahoto dangane da abin da ya shafi tarbiyya.
Tarbiyya dai wata aba ce da iyaye ya kamata su kula da shi, musamman a irin wannan lokacin. Filin Inda Ranka ya ji ta bakin wata uwa, Malama Hasiya.
Tarbiyyar yara a gaskiya ko mace ko namiji ta uwa ce. To amma yanzu rayuwa ta riga ta canza. Maza sun saka wa mata komai, su mace ana tare da ita a can gida, ko ya ta faɗi magana yau da gobe 'ya'ya suna ganin daidai suke da ita. To amma maza ko gyaran murya suka yi a zamanin da ko a yanzu ma 'ya'ya suna jin shakkar.
Ta kuma ce tarbiyya ba abin da za a bar ma iyaye mata ba ne kawai. Kamata ya yi iyaye maza su yi iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin tarbiyyar yaran bai taɓarɓare ba.
Kiran da zan yi da iyaye maza kenan akan wannan abu, dan Allah dan Annabi su yi ƙoƙari su gyara. Ita rayuwa ko baka da kokwabo kakka ce ka saki gidanka. Iyaye maza su ne ginshiƙin rayuwa. Dan Allah dan Annabi iyaye maza ku dage akan ƴaƴayen mu ma muna bakin ƙoƙarin.
To da fatan iyaye za su riƙe amanan da Allah ya ba su.
Daga wannan mu kalli yadda halin da ake ciki ya sanya al'umma musamman ma'aikata aje ababen hawansu, ko da yake da aka jiyo wasu jihohin kudancin ƙasar nan na rage wa ma'aikatan ranakun aiki duba ga yadda suke murginawa da ƙyar yayin zuwa aikin. Babu wakiliyarmu Aishatu Musa Dalil da ƙarashen wannan labari.
Yawancin ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jihohi da ƙananun hukumomi yanzu haka dai suna zuwa aiki ne sau 2 zuwa 3 a mako don rage kuɗin zirga-zirga. Majiyar Inda Ranka ta gano cewar ma'aikata sun shiga matsin rayuwa a sanadiyar zara tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi a shekarar da ta gabata. Rayuwar hannu baka hannu ƙwarya da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki ya sa ma'aikata ala tilas suka daina zuwa wurin aiki sau 5 a mako, yayin da wasu ma suka haƙura ma da aikin gaba ɗaya. Yanzu haka dai gwamnatin jihar Legas da Ogun da Osun sun amince da tsarin aiki daga gida, yayin da ƙananan ma'aikata suke zuwa ofis sau 2 a mako. Koda a cikin jawabin da gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ce gwamnatinsa ta ɗauki wannan tsarin ne don tausayawa ƙananun ma'aikata da albashinsu bai taka kara ya karya ba. Sai dai kuma har izuwa wannan lokaci gwamnonin jihohin Arewa ba su rage manasu ƙananun ma'aikatan kwanaki ba. Binciken da filin Inda Ranka ya yi ya gano cewa ƙananan ma'aikata na cikin matsin tattalin arziki, wasunsu ma cutar damuwa ta fara kama su baya ga rashin lafiya da ke damun wasunsu. Ga dai zantawa da muka yi da wasu daga cikin ma'aikata.
Har yanzu gaskiya bai shigo nan ba na maganan kwana 3 kwana 2 ko a sati. Kila kuma nan ya shigo Kaduna amma bai approving ba. Ke inda ya shigo Kaduna ma ya kamata a ce mun ji shi ba dai mu san dai abin da gwamnati ke kuduri ba akai. Monday to Thursday ne kawai ake zuwa aiki. Litinin zuwa Alhamis. Tun da haikar kudu sun ɗauka, to insha Allah abu ne mai kyau. Kwana ɗaya ma da aka rage yayi daɗi, balle kuma a ce a rage kwana 2 kwana 3.
Gaskiya ya kamata a yi haka. Saboda kamar yanzu ba zan baki misali, da a rana nawa nake kashewa 300 in zo office, daga office in koma gida. Yanzu ku you believe ina kashe naira 600 ne zuwa gida, colleagues ina wasu suna kashe 700. So gaskiya saboda Allah in dai har za a yi wannan, gwamnati ta yi ƙoƙari ta dan jinkirta dan zuwa gurin aikin, saboda kuɗi ba su shiga aljihun mutane ke yi ba.
Kamar yadda wasu jihohi na kudu suka yi. Ya ka abin da na sani, gwamnatin jihar Kaduna a wancan lokaci na wancan gwamna da ya bari an rage kwana ɗaya na zuwa aiki, amma bisa yanayi na matsin tattalin arziki da ake fama da shi, gwamnatin jihar Kaduna har yanzu dai bata waiwayo ƙara rage ranakun aiki ba, kwana 4 ake zuwa aiki.
Yau lebura ne kamar zaka aiki rani zuwa kaka, in gwamnati za ta sa doka shi lebura ba ya karya ta. Aiki ƙauni cikin taro ana abu sai ka ce horo, idan Allah ake tsoro da lebura mai talauci ba.
A gaida ɗan maraya da wannan waƙa tasa ta lebura. Kafin mu gargare shirin, mun karɓi takardar neman taimako na Hadiza Abdullahi da take neman taimakon ku ya ku bayin Allah, inda ta ce an ba ta umarnin ta koma asibiti na koyarwa da ke jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da aka fi sani da Shika, wanda ta ce ba ta da kuɗin da za ta koma asibitin don ci gaba da duba lafiyarta, inda take neman naira 15,000 don ganin ta je wannan asibiti a duba lafiyarta. Ga duk wanda Allah ya ba ikon taimakawa, yana iya zuwa ƙafa da ƙafa gidan Rediyo Freedom Kaduna don taimaka ma wannan dattijuwa Hadiza Abdullahi, ko kuma a neme mu akan lambar waya kamar haka: 08064122881, wato 08064122881. Allah muke roƙo ya ba da ikon taimakawa, kana kuma ba za mu rufe wannan babi ba har sai mun gode wa masu ba da tasu gudunmawar wajen ganin an taimaka ma bayan Allah, musamman waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Duka duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan rana, a madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Baban gida Aliyu Abdullahi shi ne shugaban sashin al'amuran yau da kullum, duk a madadinsu na Haruna Ibrahim Idris nake cewa mu zama lafiya.